Jam'iyyar adawa ta NDC da Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi ke cikinta ta fara fuskantar sabuwar barazanar shari'a bayan maka ta a gaban kotu a Abuja. Hakan dai ya zo ne bayan da jagoran jam'iyyar na ƙasa, Sanata Seriake Dickson, ya bayyana cewa ba su da wata matsala a kotu yayin taron da suka yi a kwanakin baya. Wanda ya shigar da ƙarar, Ahidjo Kalahi, ya yi zargin cewa jam'iyyar ta saɓa da dokokin Najeriya, ya buƙaci kotu ta soke ta tare da haramta mata shiga harkokin siyasa. Muƙaddashin shugaban tsare-tsare na ƙungiyar ADA, Ahidjo Kalahi, ya shigar da ƙara a kan jam'iyyar NDC, yana neman hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta soke rijistar ta. An shigar da ƙarar ne a makon da ya gabata a ranar Talata a gaban Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja, kuma kotun ta miƙa ƙarar ga Mai Shari'a Muhammad Umar. An rawaito cewa jagoran jam'iyyar NDC, Seriake Dickson, ya bayyana cewa babu wata ƙara wadda ke ƙalubalantar rijistar jam'iyyar. Dickson, wanda ya yi magana a taron farko na jam'iyyar da aka gudanar a Abuja, ya dage cewa an yi wa jam'iyyar rijista bisa doka kuma ta haɗe gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Ƙorafin da ake yi kan NDC a kotu. A cikin takardar ƙarar da Ahidjo Kalahi ya gabatar, ya ce NDC ba ta cika sharuɗɗan kundin tsarin mulki da dokokin zaɓe suka tanada ba. Kalahi, wanda ya sanya INEC da NDC a matsayin waɗanda ake ƙara na farko da na biyu, ya kafa hujjar cewa ba a sanya NDC a cikin ƙungiyoyin da aka tantance domin neman rajista a aikin rajistar jam'iyyun siyasa na shekarar 2025 ba. A cewarsa, NDC ta kauce wa dukkan matakan da suka wajibta a tsarin rajista, saboda haka bai kamata a yi mata rajista a matsayin jam'iyyar siyasa a ƙasar nan ba. Ba a sanya NDC a cikin ƙungiyoyin da aka tantance domin neman rajista a aikin rajistar jam'iyyun siyasa na shekarar 2025 ba. Ba a sanya NDC cikin ƙungiyoyin da suka biya kuɗin gudanarwa naira miliyan 2 kuma suka samu shiga dandalin neman rajista na INEC ba. NDC ba ta shiga dandalin rajistar jam'iyyun siyasa na INEC a lokacin aikin rajistar shekarar 2025 ba, wanda shi ne kaɗai hanyar cike fom ɗin EC15A. Saboda haka, NDC ba ta cike fom ɗin EC15A na INEC ba, wanda shi ne kaɗai ingantacciyar hanyar neman rajista a matsayin jam'iyyar siyasa, kuma ba a sanya NDC a cikin ƙungiyoyin siyasa da INEC ta tallafa a matsayin waɗanda suka nemi rajista ba. Waɗannan abubuwa ne da suke a fili a cikin bayanan hukuma. Abin da ake so kotu ta yi wa NDC. Jigon na ADA ɗin ya roƙi kotu ta bayyana rajistar da NDC ta ce ta yi a matsayin abin da ya saɓa wa kundin tsarin mulki, ba bisa ƙa'ida ba, haramtacce, ya wuce iko kuma marar inganci. Ya ƙara da cewa, "Ina roƙon kotu ta bayyana cewa kundin tsarin mulki bai amince a yi wa wata ƙungiya rajista ba tare da ta cika sharuɗan da kundin tsarin mulki ya tanada ba, sannan ta ci gaba da cin gajiyar matsayin jam'iyyar siyasa. Ayyana ci gaba da amincewar INEC da NDC a matsayin abin da ya saɓa wa kundin tsarin mulki kuma haramtacce. Ruhe ci gaba da amincewa da takardar rajistar NDC da INEC ta bayar, ta hana INEC ci gaba da mu'amala da NDC a matsayin jam'iyyar siyasa, ta hana NDC ci gaba da bayyana kanta ko shiga kowace hanyar zaɓe a matsayin jam'iyyar siyasa mai rijista. Na shigar da wannan ƙara ne ni kaɗai a matsayin ɗan ƙasa domin bunƙasa bin kundin tsarin mulki, doka da kuma sahihancin tsarin zaɓe a dimokuraɗiyyarmu. Ba a yi ta a kan wani mutum ko ƙungiya ba," a cewar mai shigar da ƙara. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.